Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan kafa tamu ta yaɗa labarai ta Africa News Hausa. Kafin mu je ga fagen diflomasiya, za mu ɗan taɓa wasu daga cikin kanun labarai. Rikici na ci gaba da zafafa tsakanin Amurka da Iran, yayin da Iran ta maida martani akan wasu ƙasashen yankin Gulf. Shugaba Donald Trump na Amurka ya yi gargaɗi ga mahukuntan Tehran. A Najeriya ana ci gaba da bukukuwan sallah, inda wasu suka shaida mana cewa sallar ta zo musu a wani kalar yanayi. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran sun bayyana cewa a wani farmaki da Amurka ta kai musu, sun mayar da munanan hare-hare zuwa wasu ƙasashe, musamman ƙasar Kuwait, inda Iran ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a kan sansanonin sojin Amurka da gine-ginen da yake da alaƙa da Amurka. Tuni dai Amurka ta yi gargaɗi ga mahukuntan Tehran, inda ta bayyana cewa dukkanin wani hari da Iran ta kai za su mayar da martani. A can gaɓar ruwa ta mashigar Hormuz, dakarun kare juyin juya halin musulunci sun ci gaba da farmakar jiragen ruwan Amurka da jiragen dakon man fetur da suka taso daga yankin Gabas ta Tsakiya domin nufa ƙasashen Turai. Ƙarshen labarun duniyar kenan. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirye-shiryen da musamman abubuwan da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. A cikin yarjejeniyar da ake ci gaba da gudanarwa a shirye-shiryen yarjejeniyar da ake gudanarwa a ƙasar Pakistan, Amurka dai ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta, inda ta farmaki wasu cibiyoyin nukiliya da cibiyoyin harba makamai masu linzami na Iran. Sai dai kuma Iran ta bayyana cewa dukkanin wani hari da Amurka ta kai ko kuma wasu ƙawayen Amurka suka kai mata, za su mayar da martani mai zafi. Batutuwan da za mu kalla a cikin shirin namu na yau kenan. Za mu iya cewa matakin Amurka na kai hari zuwa wasu Bandar Abbas da Qom a ƙasar Iran wani mataki ne wanda ke nuna irin ainihin fuskar da Amurka ke da shi a kan yaƙin. Idan ba a manta ba, Donald Trump ya fito yi maganar cewa yana so ya ƙara kai ma Iran hari ko yaya ne. Sai dai kuma matakin nasa ya bar baya da ƙura, inda mahukuntan Tehran su ma suka mayar da martani daidai da irin abin da Amurkan ta yi musu. Ƙasashe dai da dama a duniya sun bayyana cewa Amurka na kawo tsaiko a tattaunawar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Irin zarge-zargen da shi babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi a kan Amurka, inda ya bayyana cewa suna ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙi kuma Amurka na ci gaba da fusata ƙasar Iran. Haka ma takwaransa na Birtaniya Keir Starmer da shugaba Emmanuel Macron na ƙasar Faransa, inda suka bayyana cewa Amurka ita ke kawo tsaiko a shirin da ake yi na kawo ƙarshen yaƙin, yayin da mai shiga tsakani ƙasar Pakistan ta bayyana cewa matakin da Amurka ta ɗauka na kai farmaki zuwa cikin ƙasar Iran ya saɓa da yarjejeniyar da aka ƙulla na kawo ƙarshen yaƙi. Idan ba a manta ba dai, a ranar 25 ga watan Mayu, Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da hare-hare a cikin Iran. Jim kaɗan bayan ana tattaunawa don ganin an kawo ƙarshen takaddamar da ke faruwa da Washington da Tehran, aka jiyo wasu ƙarar fashe-fashe a Babban birnin ƙasar Tehran, wanda ya sanadiyar mutuwar manyan jami'an gwamnati, ciki har da shi jagoran addini na ƙasar Iran, Sayyid Ayatollahi Ali Khamenei, da babban kwamandan dakarun kare juyin juya halin musulunci Muhammad Pakpour, da wasu manyan jami'an sojin ƙasar. Matakin da ita gwamnatin musulunci ta Iran ta bayyana cewa ba abu ne da za ta bari ba, inda ta bayyana cewa Amurka ta tsokano gidan rina, don haka su shirya ganin martani. Tuni dai a wancan lokaci Iran ta fara lugudan wuta a wasu ƙasashe a yankin Gulf, inda ta lalata wasu sansanonin sojin Amurka kimanin 15 a yankin Gabas ta Tsakiya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batutuwa da muka kawo muku na labarai da kuma sharhin bayan labarai a wannan kafa tamu mai albarka, wato Africa News Hausa. Ku ci gaba da yin subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a koda wani lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.